Ɗinsa wadda a kansa aka zana. Ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar da kake da ita, za a maye, za a mai. Wannan shine tsarin da Allah ya ba marayuwarmu, tsari ne na mayewa, tsari ne na mayewa. Idan kana riƙe da wani mukami, ka yi sauri ka yi amfani da wannan damar da kake da ita yau, gobe ko jibi za ta tafi, gobe ko jibi za ta tafi. Kuma ka zauna ka yi nazari, ka yi tuntuntuni, ka kalli ƙasarku da kyau, ka ga wani sarki ne a shekara 50 da ya wuce har yanzu shine sarki. Sai jifa-jifa in an samu. Duk gonakin da suke bayan garinku, ka je ka bi gonakin ɗaya bayan ɗaya. Shekara 40 da ya wuce gonan wane ne wannan, to yanzu kuma za ka samu ba gonansa ba ne, gonan wane ne, an mai ko ta hanyar gado. Ka bi gidajen anguwanku, masu gidan, ka ƙirga shekara 40 da ya wuce, nan gidan malam wane ne, to yanzu za ka samu ba malam wane ne mai gidan ba, yanzu kuma malam wane ne mai gidan. Wancan gidan ma ka je ka duba shekara 40 da ya wuce gidan Alhaji wane ne, watakila yau in ka je za ka samu ba gidan Alhaji wane ba ne, gidan wane ne. To shi Allah haka yake maiwa, haka yake maiwa. Idan wannan ya zo aka ba shi lokacinsa, sai ya wuce, sai wani ya zo ya maye shi. Da ofis ɗin can ofis ɗin wane ne, yanzu kuma ofis ɗin ba nashi ba ne, yanzu kuma na wane ne. Jama'a kuna fahimta? To Allah ya ce wannan tsarin ya ajiye. To in kana da dama, ka yi amfani da damar. Za a maye ko ba za a maye ba? Za a maye. Ina jin Suratu Yunus ne ya ce walaqad ahlakna alquruna min qablikum lamma zalamu.
من قبلكم لما ظلموا وجاءتهم رسلهم بالبينات وما كانوا ليؤمنوا كذلك نجزي القوم المجرمين. ثم جعلناكم خلائف في الأرض من بعدهم لننظر كيف تعملون.
Allah ya ce walaqad ahlakana alquruna min qablikum lamma zalamu. Allah ya ce ai mun halakar da al'ummomin da suka zo gabaninku. Allah ya ce da suka yi zalunci, suka ki su yi imani. Walaqad ahlakana alquruna min qablikum. Allah ya ce hakika mun halakar da al'ummomi wadda suka gabace ku, lamma zalamu, lokacin da suka yi zalunci. Waja'atuhum rusuluhum bil bayyinat. Allah ya ce manzanninsu sun zo musu da hujjoji bayyanannu, fama kanu li yu'minu, sai suka ƙi su yi imani. Kadhalika najzil qaumal mujrimin. Allah ya ce haka nan muke sakayya wa mujrimai masu laifi. Thumma ja'alnakum khala'ifa fil ardi min ba'dihim. Allah ya ce sannan sai muka sanya ku mamaya a bayan ƙasa bayan su kuma sun wuce. Kamar wani ne ya ce Allah, to mu da ka kawo mu me da mu yi? Ya ce linanzura kaifa ta'malun, don mu ga ku kuma ya da ku yi. Summa ja'alnakum kala'ifa fil ardi min ba'dihim. Allah ce sai muka sanya ku mamaya a bayan ƙasa bayan sun shuɗe, mun halakar da su. Linanzura kaifa ta'malun. Allah ce don mu ga ku yaya da ku yi. Mun fahimta? Lokacin da Fir'auna ya matsa wa Banu Isra'ila azaba ba dare ba rana, kisa ba dare ba rana, suka samu Annabi Musa. Qalu udhina min qabli an ta'tiyana.
قالوا أوتينا من قبل قالوا أوذينا من قبل أن تأتينا ومن بعد ما جئتنا.
Uzina.
قال عسى ربكم أن يهلك عدوكم ويستخلفكم في الأرض فينظر كيف تعملون.
Qalu, suka ce udhina min qabli an ta'tiyana, an cutar da mutum kan ka zo Musa. Ka san Fir'auna yana jin abin da bokayensa suka gaya mishi na za a haifi wani yaro a cikin Banu Isra'il wadda zai zo ya yi jayayya da mulkinsa ko ya zama sanadiyar faduwan mulkinsa, ya sa aka dinga yanka 'ya'yan Banu Isra'il.
Aka dinga yanka 'ya'yan Banu Isra'il. Da Allah kuma ya nufi zakaran da Allah ya nufi shi da cara, ko ana muzuru ana shahu, duk yanke yanken Allah sai ya ƙetarar da Annabi Musa kuma a gidansa ya tashi. Ai shi Allah ba abin da bai iya ba. Matsalar sai ya kawo ma gida ka karene ta da kanka. Kana zaune lafiya da ka ga wata yarinya ta wuce, shi kenan kana son ta, kana son ta. An je an yi magana, an zo an yi baiko, an zo an yi aure, an kawo maka ita. Daga ran da ta shigo gidanka kai da zaman lafiya kuma har ka mutu. Haka ne, haka ne. Ai Allah ba ta inda ba zai hukunta ka ba. In ya ga dama, maimakon ya haɗa ka rigima da 'ya'yan mutane kana kai su kotu ko police station, sai ya haɗa ka da ɗanka. Duk satan da za a ma a duniya ɗanka ne zai ma. Saboda haka duk kukan da za ka yi ba ɗan wani ne ya sa ka kukan ba, ɗanka ne ya sa ka kukan. Haka na faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Eh, to ana neman Annabi Musan sai aka kawo mishi renon Annabi Musa. Sai da aka yare ni Annabi Musa ya kosa yadda yanzu zai iya gaba da gaba, shikenan sai aka tada ballin kawai. Eh, an ce kusan sai da ya kai shekara 33 ya bar gidan annabi, ya bar gidan Fir'auna. 33 ai ya kai. Eh, suka ce udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. An cutar da mu kafin ka zo, an cutar da mu bayan ka zo. Kala sai ce musu asa rabbukum an yuhlika aduwakum. Yace ku kwantar da hankalinku, akwai fatar Ubangijinku zai halakar da makiyanku. Waya wa wayastakhlifakum fil ardi, ko kuma ya kalifantar da ku a bayan ƙasa, ya halakar da su ya kawo ku, fa yanzura kaifa ta'malun, ko kuma ya ga ya da ku yi. Ai matsalan da galibin 'yan siyasa suke samu kenan. Kuma yana daga cikin abin da dama wato duk lokacin da ka ce za ka haɗa ƙarya da gaskiya don biyan bukatanka, to Allah sai ya nuna ka. Idan aka kafa gwamnati, su 'yan adawa wadda ba jam'iyyarsu ne ko ɗan takararsu ba ne ya ce, duk abin da wadda yake kan kujeran zai yi na alkhairi za su kushe. Ba da su taɓa faɗin alkhairi a kansa ba. Duk abin da ya yi na sharri sai sun nuna. Ku zai kawo ku, ku kuma ya gaya za ku yi. Jama'a mun fahimta? Saboda haka idan wancan kun soke shi ya ci kuɗin fensho, kuma sai ku zo ku ci kuɗin fensho. Ba shi kenan ba? Eh, karka yadda in za ka ma mutum nasiha ka mishi tsakani da Allah kuma don ya gyara. Amma wai kar saboda kana jin haushinsa ka fake da wani abu na laifinsa ka ce za ka soke shi da sunan da ka gaya mai gaskiya, amma a fakaici haushi za ka huce, to wannan abun kai ma za a ganka a cikinsa. Za a ganka a cikinsa. Ya ce to ku yi haƙuri, Ubangijinku zai halakar da su, zai mai ku a bayan ƙasa a gurbinsu, sannan ya ga ku kuma ya za ku yi. To wannan shine tsarin. Yana daga cikin darussan da ayar take ɗauke da shi, shine tunda wannan tsari na mayewa ne, to yana da kyau kafin a maye ka a inda kake, ka yi ƙoƙari ka yi amfani da damar. Domin idan damar ta subce, in damar ta subce, abin da zai yiwu da damar, kaga ai ba zai yiwu babu damar ba. Ka je ka ga asibiti, gadon da aka sallami wani yanzu, to yanzu za a ɗora wani abu. Shi ma ran da aka sallame shi za a kawo wani a zo a ɗora shi abu. Ran da wani ya fita aka yi makabarta da shi, a ranar wani jariri zai zo sai ya zauna a wannan kujerar. Haka ne. Ka bi jaha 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 kana lissafi mai masu kuɗin jahan na shekara 30 ko 40 da suka wuce, yanzu a jahan ba su ne masu kuɗin jahan ba. Ka je ka bi gidajen da a shekaru 30 su ne masu kuɗin garin, yanzu ba su ba ne, waɗansu sabbi ne. Su ma waɗannan bayan wani lokaci waɗansu za su taso su maye gurbin, su kuma su wuce. Jama'a mun fahimta? Allah ce to mayewa muke yi.
To duk abin da ka gani na dama, duk abin da ka gani na dama a hannunka, in kuɗi ne, ka yi amfani da dama. Iktanim khamsan qabla khamsin. Annabi ya ce ka ganimanta, ka ribaci waɗansu abubuwa biyar kafin waɗansu biyar su cin maka. Hayataka qabla mautik, ya ce ka ribaci rayuwarka kafin mutuwa. Ka yi ta fafutuka na samar da alkhairi makanka, duniya da lahira da rayuwarka kafin mutuwa ta zo maka. Sai ce sihhataka qabla saqami, lafiyarka kafin rashin lafiya. Ka yi amfani da damarka ta lafiya da Allah ya baka kafin rashin lafiya ya zo. Faragaka qabla shughuli, raran lokaci, faraga da kake da shi kafin abubuwa su dabaibaye ka. Yanzu kana da lokaci, to yi sauri. Ƙur'ani ka iya, nemi ilimi ka addini, nemi iliminka na zamani, nemi kuɗi, nemi kaza, nemi kaza, kafin abubuwa su zo su sha kuɗi. Ginaka qabla faqri, annabi ya ce wadatarka, wadatarka kafin talauci. Ina kana da shi, kana da shi, to kawai yi amfani da shi. Karka ce ba za su ƙare ba, karka ce ba za su ƙare ba. Ko tiriliyan nawa ne, karka ɗauka ba za ka yi talauci ba a bayansu. Karka ce ba za ka yi talauci ba. Shababaka qabla harami, annabi ya ce kuma ka mori samartakanka, ka yi amfani da damanka na samartaka kafin tsufa. Akwai abin da lokacin samartakanka zai yiwu, in girma ya shigo ba zai yiwu ba. To duk lokacin da ka samu dama, ka yi amfani da dama. In ba haka ba, za a zo a mai ofis ɗinka, za a zo a mai. Bayan kai ne BC, za a zo a mai ka da wani BC, don kai ma wani BC ka mai. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne, haka ne. Allah ya ce huwa alladhi ja'alakum khala'ifal ardi faman kafara fa alayhi kufruhu. Allah ya ce wanda ya kafirce ma Allah, kafircinsa na kansa, zai je kan wani ne? Faman kafara fa alaihi kufruhu. Wanda ya kafirce ma Allah, uquban kafirce ma Allah da yayi, azabar kafirce ma Allah da za a yi, Allah ya ce yana kansa, shi zai karɓi kayansa. Wala yazidul kafirina kufruhum inda rabbihim illa maqata. Allah ya ce kuma kafircin kafirai bayi dada musu komai a wajen ubangijinsu sai tsana. Kafirci ba abin da ke dada ma kafiri sai Allah ya ƙi shi, Allah ya tsane shi. Wala yazidul kafirina kufruhum, kafircin kafirai baya da ɗansu da komai inda rabbihim, a wajen ubangijinsu, illa makatan, sai ƙinsu da Allah yake yi. Wala yazidul kafirina kufruhum illa kasara. Sannan kafircin kafirai baya da ɗansu da komai, Allah ce sai dai asara. Duk aikin da mutum zai yi, kafirci ne, shirka ne, bid'a ne, sabon Allah ne, duk dangin abin da zai aikata na laifi, to yana yi wa kansa ne, domin shi zai karɓi sakamakon waɗannan munanan ayyukan. Idan ma kuma ayyukan alkhairi ne, shi zai karɓi kayansa, domin shi aikin alkhairinsa. Allah ya samu dace. To sai Allah ya ce:
قل أرأيتم شركاءكم الذين تدعون من دون الله أروني ماذا خلقوا من الأرض أم لهم شرك في السماوات أم آتيناهم كتابا فهم على بينة منه بل إن يعد الظالمون بعضهم بعضا إلا غرورا.
Allah ya ce kul, ka ce musu, a ra'aitun shuraka'akum alladhina tad'una min dunillah. Allah ya ce ku bani labari, waɗannan abokan ababan tarayya da kuke sanya ma Allah, kuke bauta musu koma bayan Allah. Allah ce ku ban labari a kansu. Aruni ma za khalaqu min al-ardi. Allah ce ku nuna mun abin da suka halitta a bayan ƙasa. Kaga karatu ya sake dawowa kan munin riƙan wani abin bauta koma bayan Allah. Ka dinga bibiyan ayoyin a natse, a hankali. Duk inda Allah ya zo maganan kore wani abin bauta, yakan ce kawai min dunin lahi, koma bayan Allah.
Saboda kar ma a ayyana wani abu a ce ai gunki ake nufi kawai ko abu kaza ake nufi. In dai abun ba Allah ba ne, bai cancanci bauta ba. Malam, ita rayuwar nan da ka ganta, ka zauna ka yi lissafi, ka yi nazari. Abin tsoron nan Allah shine abin tsoro. Mai bayarwa Allah shine mai bayarwa. Mai hanawa Allah shine mai hanawa. Mai gudanar da rayuwar bayi Allah ne, ba wanda zai iya gudanar da rayuwar wani. Mahaifiyarka ita ta rene ka, ta haife ka, ta rene ka, tun daga haihuwanka take ɗaukan ka, tana zirga-zirga da kai, ta goya ka, ta je nan. Ita kanta ba za ta taɓa ankara ko da kamar kyaftawar hannun agogo lokacin da ka ƙara girma ba. Tun kana jariri kana ƙaruwa, ita ma bata san ta yaya kake ƙaruwa ba. Kawai ana nan sai dai ta ga kawai yanzu bai kamata ta ci gaba da goyonka ba. Waye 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 haɓakar da kai ka kai wannan matakin? Allah. Allah. Akwai abubuwa da yawa da Allah ya ba mu dama a kansu na rayuwa wadda za mu yi mu'amalanmu a tsakaninmu da bayi 'yan uwanmu. Kana da mashin ɗinka, sai da ce ka taimaka min da aro, bari in je anguwa in dawo. Kaga wannan ai an baka iko tun da an mallaka maka mashin. Wannan yana da wani abin bukatarsa da za a nemi taimakonsa a kai. Wataƙila mai ɗori ne, ya iya ɗori, sai a roƙe shi, ga wani ya karye, ya zo ya taimaka ya ɗora. Kaga an roƙe shi ne akan abin da yake da iko a kai. Amma duk abin da yake ƙarƙashin hakki, hurumi na Allah, ba a tambayan wani Allah. Jama'a, mun fahimta? Kuma ba a neman shi a wajen Allah. Kuma idan kai tsam da ranka, wannan abun da duk zaka neman, duk zaka neman, duk abun da zaka neman, wallahi in kai nazari zaka gane babu shi a wajen wani. Wannan ne za a ce ma ƙwararren likitan kaza ne, su ne suke dashen kaza, suke aikin kaza, suke kaza, suke kaza. Fil ɗin da ya ƙware, fannin da ya ƙware ɗin, wannan ciwon sai ya kashe mahaifiyarsa. Akwai likitan da saboda ƙwarewa zai hana mahaifinsa ya rasu? Kaga ya nuna abin ba a hannunsa yake ba, kawai yana iya ƙoƙarinsa ne, yana iya ƙoƙarinsa ne, yana iya ƙoƙarinsa ne kawai. Abun duka a hannun Allah yake. Shi yasa in musulmi ne ma yana gama rubuce-rubucen shi da komai, sai ya ce maka Allah ya baka lafiya. Saboda shi iya dabararsa kenan, ya yi rubutu, ya yi bincike, a yi gwaje-gwaje, ga ciwon an gani, to ya za a yi da shi? Nan kuma sai Allah, sai Allah. Allah ya ce qul ara'aytum, Allah ya ce ka ce musu ku bani labari, shuraka'akumul ladhina tad'una min dunillah, abokan tarayya da kuka sanya ma Allah, wadda kuke kiransu, kuke roƙonsu, kuke bauta musu, min dunillahi, koma bayan Allah, aruni ma za khalaqu min al-ardi. Allah ce ku nuna mu me suka halitta a bayan ƙasa. Ka wuce gaba a bika. Allah ce ka je ka nuna wani abu da wannan abun malaminka ne ko shehinka ko wani waliyinka ko wani ubangidanka shi yayi wannan abun. Allah ce mu je ka nuna mana. Babu, babu. Duka Allah shi ya samar da komai. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ya halice ku da abin da kuke aikatawa duka. To duka komai yana hannun Allah. Jama'a, inda za mu fahimci yadda tsarin Alƙur'ani ya zo wajen wayar da kan mutane akan Allah, yadda za su san wane ne ubangijinsu, yayi za su mu'amalance shi, jama'a, da mun samu sauƙi sosai a rayuwa. Wani abun shedan ne ke saƙa maka shi a cikin ƙwaƙwalwarka, sai ka je ka yi ta wahala da shi, sai ka je ka yi ta wahala da shi. Allah ya ce ku nuna mun wani isasshe daga cikin ababen tarayya da kuka sa ma Allah, kuke kiransu, kuke roƙonsu, kuke bautansu koma bayan Allah. Aruni ma za khalaqu min al-ardi, ku nuna mana, ku nuna mini abin da suka halitta a bayan ƙasa. Am lahum shirkun fis samawat.
Allah ce ko suna da wani abu da suka yi tarayya da Allah a sama? Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillahi la yamlikuna mithqala dharratin.
قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له منهم من ظهير.
Allah ya ce qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah. Allah ya ce ka ce musu ku kirayi duk waɗanda kuke zaton da su iya ƙulla muku ko su kwance muku a gaba ga Allah ranar alkiyama, kowaye Allah ya ce ku kira shi. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah. Allah ya ce ka ce ku kirayi waɗanda kuke riya cewa za su cece ku, za su taimake ku, da su azurta ku, kuke bauta musu koma bayan Allah. Allah ya ce ku kira su mu ga me da su muku. Allah sai ce la yamlikuna mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi. Allah ce ba su da mallakar daidai da ƙwayar komayya a sama ko a ƙasa. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, kuma ba su da wani abu da suka yi tarayya da Allah. Wa ma lahum fihi ma min shirkin, Allah ce ba su da wani abu da suka yi tarayya da Allah akan abun a sama ko a ƙasa. Wato yanzu Allah ya ce ku nuna mun nasu, babu. To ta iya cewa eh lalle babu nasu, to amma ai akwai nasu da Allah. Allah ce to wanda muka haɗu da wani akai shi ma ya nuna mu. Wa ma lahu minhum min zahir, kuma duk cikin su ba wanda yake mataimaki ne ga Allah. Allah ya ce yana buƙatar ya taimaka mishi, Allah ya ce ba shi. Ko mala'ika Jibril ba taimakon Allah yake yi ba. Babu. Allah ya kaɗa hannun kowa. To me zai sa kai musulmi da kai imani da Alƙur'ani, haka zancen ya zo a cikin Alƙur'ani, don me za ka je kana riƙe waɗansu ababen bauta koma bayan Allah? Kana riƙe waɗansu ababen bauta koma bayan Allah, kana kiran waɗansu ababa koma bayan Allah. Allah ya ce aruni ma za khalaqu min al-ardi am lahum shirkun fi samawat, ko kuma suna da wani abu da suka yi tarayya da Allah da shi a cikin sammai. Am atainahum kitaban, Allah ce kai ko kuma dai mun ba su wani littafi ne ala bayyinatin minhu, wadda suka samu hujjoji bayyanannu daga cikin wannan littafin. Ma'ana Allah ya ba su wani littafi ne da a cikin littafin suka ga halaccin bautan waɗansu ababa koma bayan Allah, suka dogara da wannan hujjojin. Allah ya ce a'a, bal in ya'idu zalimuna ba'dhum ba'dan illa gurura. Allah ya ce azzalumai ba abin da suke ma sashin su. In ya'idu zalimuna ai ma ya'idu zalimuna ba'dhum ba'da, ba abin da azzalumai suke alkawari sashin su masashi illa gurura. Allah ce sai dai rudi kawai. Duk wani abu da wani zai maka alkawarinsa akan wani abu da ya shafi hakkin Allah, hakkin Allah ya ruɗe ka. Duk filin alkiyama ba wanda ya isa nuna kai ce wuce ka je ka shiga aljanna in ba Allah ne ya ce ka shiga ba, ko akwai? Ba kuma wadda duk isansa ya isa ya tashi ya ce zai yi ceto sai Allah ya ce mishi kai ceto. Sai da izini, sai da izini. To kaga ka riƙe Allah wadda shi zai ba da izini a yi ceton, ai ya fi maka. In ya ga dama kai ma sai ya ce ka yi ceto. In ya ce ka yin, akwai wadda zai ce baka cancanta ba ne? Babu. To mu riƙe Allah, mu sadaukar, mu miƙa wuya zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, mu bauta ma Allah muna masu kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bautanmu, mu tsarkake ibadodinmu daga shirka manya da ƙanana. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu ɗora. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin.